Yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Annabi Nuhu alaihi salam yana gaya wa mutanensa mai kwalala mai da zai kare ku da kuɗi. Ashe kenan amfani da istighfari yana jawo samun kuɗi, Allah zai ƙara wa mutane kuɗi. A wata ayar ma Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yumatti'ukum mata'an hasana, bayan ya baku kuɗin zai jiyar da ku daɗi, rayuwa ta yi daɗi, a ji daɗinta ba tare da kunci ba. A wani gurin yana cewa wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, ƙarfin tattalin arzikin da kuke da shi sai in ƙara muku wannan ƙarfin tattalin arzikin da ƙarfin lafiyar ku. Don haka duk lokacin da mutane suka lizimci yawaita istighfari tare da gaggauta tuba daga zunubin da ya afku, duk lokacin da mutane suka yi wannan suka koma ga Allah, to barakallahu fi arzakihim, Allah zai musu albarka a cikin arzikinsu, wa aslaha balahum, kuma Allah zai kyautata halayyar mutane. Magani na ɗaya kenan. Wannan shine magani na farko na samun kuɗi. Wanda duk yake son ya samu kuɗin, to ya lizimci istighfarin, kuma ya lizimci komawa ga Allah, to Allah zai yi albarka a kuɗinsa, kuma Allah zai kyautata halayyar rayuwarsa. Na biyu daga cikin maganin samun kuɗin, al'infaƙu fi wujuhil khairi, ciyas da ita dukiya ɗin amma akan fiskar alheri. Kada Allah ya ta tunkuɗo ma arziki, ya buɗe maka ƙofofi na arziki, sai kai kuma ka sake buɗe ƙofofin sabo. Wannan ni'ima bata kai idda ake buƙata ba, kuma bata zamanto ana neman albarkarta ba. Idan kaga kana samun kuɗi kuma kana sabo, kuma abun yana ci gaba, to akwai istidraj, akwai bala'in da zai biyo maka baya. Don haka idan kai istighfari Allah ya buɗa ƙofofin suka buɗe, to sai zamanto na biyu abin da ke biye da wannan al-infaqu fi wujuhil khair, ka rinka ciyaswa a fiskar alheri, taimakon gajiyayyu, taimakon waɗanda ba su da shi, irin mata da ake mutuwa a bar musu ‘ya'ya, ire-iren waɗannan harkokin da samara, waɗannan abubuwa ne waɗanda wujuhil khairi ne, fiskoki ne na alheri. Sannan wal atfu ala ad-du'afa, taimako da tausayawa akan masu rauni, wal masakin da miskinai. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cikin hadisinsa, wanda duk ya ɗebe ma wani mai tsanani ko wani mai damuwa ko wani mai takaici, ka ɗebe masa baƙin ciki a wannan rayuwar ta duniya, to Allah zai ɗebe maka duk wani baƙin ciki kai kuma wato a gobe kiyama. Don haka abu na biyu shine infaq fi wujuhil khair, ciyas da dukiya akan fiskar da take ta alheri. Wannan yana sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara maka samu, ya buɗa maka kuma ya sa albarka a ciki. Na uku daga cikin abin da ake ganin yana jawo arziki a rayuwar ɗan adam, alhirsu ala silatin rahim, wato shine kwaɗayi akan sadar da zumunci. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa kuma ya yi alkawari akan duk mutumin da ya dawwama wajen sadar da zumunci tsawon rayuwarsa, to za mu yawaita masa arziki, kuma banda yalwata masa arziki ma har tsawon ta hanyar yaba ma. Bayan ka mutu za a yi ta tunowa da kai. Yanzu idan kun duba, akwai wanda ya jagoranci a ƙasar nan, amma har yanzu Allah bai kawar da yabonsa ba, kuma yabon da ake na kirki ake masa. Sardauna misali, irin su Abubakar Tafawa Balewa, har sun mutu amma har yanzu ba su mutu ba.
Wannan albarka ce ta rayuwa kuma tsawon rai ne. So idan ka ɗauki kuma malamai irin su Mujaddid Shehu Usman Dan Fodiyo, ya mutu amma har yanzu rayuwarsa tana nan. Daga cikin waɗanda sun mutu shekara da shekaru ɗaruruwa ba su mutu ba saboda Allah ya sanya albarka, irin su Imam Malik da sauran waɗannan malamai da ake jin sunansu, irin su waɗanda suka rubuce-rubuce iri daban-daban. Waɗannan su ne ake da maganar cewa ana musu tsawon rai. Ai kaga sun mutu amma har yanzu kamar yanzu suke a duniyar. Wannan kenan. Na uku, a na huɗu kai, daga cikin abin da yake sa wato a samu abin nan arziki shine at-tawajjuhu ila Allah ta'ala bitadarru'i wad-du'a. Fallahu, shi Allah Tabaraka wa ta'ala, fiskantarsa da tawazu'i da addu'a yana sa kuɗi su zo. Kada ka ji dabarbarunka ne suke sawa, kar ka ji a'a kana da wani abu daban. Ka miƙa ma Allah al'amarin, ka yi tawazu'i a gare shi, ka roƙe shi falalarsa, domin Allah yana jin daɗi ga masu yi masa tawazu'i da kuma masu ɗaukan damuwarsu su kai mashi Allah. Allah yana farin ciki da wannan. Don haka sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala cikin tsanani da cikin sauƙi, to shikenan Allah Ubangiji zai sanya taimakonsa a ciki. Wa ma waqafa ahadun ala babihi, babu wani wanda zai zo ya tsaya a ƙofar gidan, a ƙofar Ubangiji, a ƙofar Ubangiji yayi tawadu'i, ya roƙi Allah falalarsa, face in musifa yake jin tsoro, fa najahu, sai Allah ya tseratar da shi. Idan arziki yake nema ko sai Allah ya bashi. Idan gafara yake nema sai Allah masa gafara. Idan sauƙi yake nema akan rayuwa ko akan wani abu, face sai Allah ya masa wannan sauƙi din. Ba za ka je ƙofar Ubangiji ka bubbuga Allah bai buɗe ba, sai dai idan baka je masa ta hanyar da ya kamata ba. Amma dukkan wanda ya fuskanci Allah, ya yi tawadu'i, ya gaya ma Allah, to babu shakka Allah din zai bashi. Kuma abin da za mu ƙara jan hankali a nan shine, lalle mutane in za su roƙa su sa yaƙini, domin babban abin da ya cuci al'umma shine rashin yaƙini. Mutane ba su da yaƙini da Ubangiji, suna roƙo ma zuciyarsu tana wani guri, suna roƙo hankalinsu yana wani gu. Ya kamata ka tattara komai ka koma wajen Ubangiji. Duk yadda za ka ji an ba da labarin magabata, sun roƙa an ba su, sun nema aka ba su, sun nemi tsaro an tsare, suka nema kuma aka ba su. To ikhlasi ne da yaƙini. Shi Allahn bai canza ba, wancan na wancan lokacin shine na yanzu. Allahn bai canza ba. Kuma wallahi in mutane suka yi, suka yarda, to wallahi Allah zai ba su. Zan ba da misali don ya kama dole in ba da misali, amma da kaina zan bayar. Da kaina zan ba da wannan misali. Ina da 100,000 a aljihuna, ba yanzu ba, a wancan lokacin nake so in gaya muku. Sai wani bawan Allah ya zo ya ce mun, na shuru ina da 100,000, kuma kafarsa 100,000 za ta ci. Saboda haka na ce wannan bawan Allah fitar da shi daga wannan damuwar, to ba a san irin alherin kuma da zai samar ba. Amma idan wannan kafar ta lalace, to babu shakka shi ma ya tsuguna kuma ya zama kaya. Na cire kuɗi 100,000 na bashi, na shiga gida na gaya ma Ubangiji, na ce Allah ka san abin da nake ciki da son kuɗin nan, amma wallahi saboda kada in tozarta bawanka wannan al'amarin ya faru, na kuma bashi kuɗin ya tafi. Washe gari bayan na yi sallar asuba na koma na shiga gida, sai wani mutum ya zo ya yi sallama. Na fito muka gaisa lafiya lafiya. Sai ya ce min, dan Allah malam ka yi haƙuri zan ma kyauta kuma ka karɓa.
Sai da ya haɗa ni da Allah, ya ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, zan maka kyauta kuma ka karɓa, ba don na rena ka ba." Sai ya cire 100,000 a cikin rafarsu, sai ya ban kuɗin ya tafi. Shi kenan, 100,000 na sun dawo kuma watakila wai sani, ni dai karan kaina ban san mutumin ba. Haka Ubangiji ya yi wannan al'amarin, ya ajiye mun 100,000, kuma na ba da 100,000, kuma dai ka san ladan 100,000 dai ba za ka kwashe mun su ba. To abin da nake so shine a nan yaƙini. Wani yaro ya samu admission a nan university, ba yi da koko, ba yi da kuɗin registration. Na ce masa, abin da za ka yi, ni ba ni da kuɗin da zan biya maka registration, amma ina son yau a daren nan ka tashi ka gaya ma Allah, ka yi tawadu'i, ka ce masa, "Allah, ga halin da kake ciki." Shi Allah yana da kuɗi kuma ba abin da zai yi da su. Kaza in ka bi kaza za ka samu kaza. Sai ke ce masa fa ba zai gane gurin ba. Sai ce, da za ka yarda yaro da ka raka ni. To yana zai ɗan ya ɗan haka. Shikenan sai ya shiga mota suka tafi, ya je ya nuna masa gurin. Sai da suka je ya ce masa nan ne gurin. Sai yake ce masa, Allah, aikin me kake ne yaro? Sai ya tambaye, ya ce wallahi. Sai ya ce masa, ya gaya masa yawan kuɗin. Sai ya zuge zakarsa, sai ya ɗebo wannan kuɗin, sai ya bashi, ya ce ka je ka biya. Ko kuma wato zai amsa masa ya gani. Saboda haka fuskantar Allah, roƙonsa yana samar da arziki, maganin samun kuɗi ne. Na biyar, al-iqla an zunub, wato shine tubuwa da hana kai wato daga barin aikin zunubai. Fa zunub yahjubur rizq. Jama'a, zunubi yana toshe arziki. Zunubi, da zunubin ku Allah zai haramta muku wani abu. Wallahi zunubi yana toshe arzikin ɗan adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wannan cewa zunubi yana haramta maka arziki. Ko kwangila aka baka ka ta yadda ya kamata, to in kai wasa, zunuban da ka aikata a ciki sai sun hana gwamnati biya, ba za ta biya ka ba. Ka taso daga can ka makale, baka isa can ba kuma ka makale. Kudinka anan sun tafi, aikin bai yi kyau ba, can kuma sun ƙi biya. Saboda haka dole ka tsaya a tsakani. Zunubi yana daga cikin abin da yake hana arziki. Akan wannan gabar ina jan hankalinku, ku nesanci ha'inci. Wallahi ku nesanci ha'inci a kasuwarku, ku nesanta. Ina jan hankalinku akan wannan, domin shi illar zunubi, kamar yadda wani abu wanda Ibnul Qayyim ya lissafa wasu abubuwa wajen 27, ya ce zunubi ne yake jawo su. Daga ciki akwai rashin jin daɗin arzikin, ko da ma yana nan. Kuma daga ciki akwai tafiyar da arzikin ta hanyar wasu kawar da wasu matsaloli, ta hanyar shigo ma da wasu matsaloli. Don haka zunubi illa ce, yana toshe hanyar samun arziki, ko kuma in arzikin yana nan ana yin zunubi da shi, to sai Allah ya kawo bala'i ya ɗora akan arzikin. Wannan laifi ne wadda Allah baya son ai. Don haka maganin samun arziki shine ka bar aikata aikin zunubi, kuma in ka samu kuɗin ka daina yin sabo da su, ya zamanto Allah tabaraka wa ta'ala zaka. Na shida shine at-tawakkul ala Allah wal ilmu bi annahu huwa ar-razzaq wal qadiru ala kulli shay. Ka sa waɗannan abubuwa a cikin ranka, maganin samun arziki ne tawakkuli ga Allah. Dabararka ba za ta yi ba, ƙarfinka ba zai yi ba. Duk abin da kake jin cewan kana da shi na dabara, to akwai waɗanda suka girme ka. Wani mutum za ka ga mahaifinsa tun bai haife shi ba yake kasuwa har aka haife shi, amma sai ya zo ya wuce mahaifin a arziki, ya zo ya wuce mahaifin. In dabara ce, ya kamata babanka ya fi ka dabara. To amma duk dabarunsa sun kare kuma bai samu ba. Daɗinsa ya kuma ɗora ka akan ciyaswa fi sabilillah. Duk waɗannan na Allah ne.
Amma ka bi sabab, kai karan kanka ka bi mataki. Na bakwai, alluju'u ila Allah, komawa zuwa ga Allah. Farrizqu bi yadillahi subhanahu wa ta'ala. Arziki yana hannun Allah, koma gurin Allah, koma gun Allah zai baka. Dukkanmu nan da muke zaune a nan, Allah ya yi rubutu a kansa yana cikin mahaifiyarsa. Daga cikin abin da aka rubuta, an rubuta arzikinka, an rubuta wato sha'aninka na salihi ko taɓaɓɓe, an rubuta maka ajali. Ban ga dalilin da zaka zo ka yi ta faɗa da mutane a gari ba saboda akan kuɗi. Ban ga dalili ba, saboda ko mahaifiyarka bata san rubutun ba. Wallahi tallahi ko mahaifiyarka bata san yadda aka yi rubutun ba in ba dan manzon Allah ya bada bayani ba. Ko mahaifiyarka bata san an rubuta maka arziki ba, mahaifinka bai san an rubuta maka arziki ba, kai karan kanka baka sani ba, sai dai kawai rubutun ne idan lokacinsa ya yi sai ka ga yana ta aiki. Allah ya riga ya rubuta, ka taɓa wannan ya zama kuɗi, ka taɓa nan ya zama kuɗi, ka tura can ya zama kuɗi. Idan kuma an rubuta maka cewa ba za ka yi ba, to duk inda ka taɓa kuma sai asara ta faru, saboda Allah bai rubuta za ka yi arzikin ba. Dan haka ban ga dalilin da za ku yi ta faɗa ma junanku, wani ya je yana tsafi, wani ya je yana sihiri, wani ya tafi wajen boka, ya tai shagon wani a rufe, kada ya zamanto yana da ba ka da hannu cikin wannan wahalar banza kake sha, kuma Allah ba zai daina ba. Wallahi Allah ba zai daina ba. Ba wani daga cikin ku wanda zai ɗau sunan wani ya kai wajen Allah ya ce ya talauta shi kuma Allah ya masa haka. Idan kaga ka yayi, to wannan ya zo kan kaddara, kuma istidraji ake maka. Saboda haka ka kiyayi kanka daga shiga harkar wani, daga abin da kake jin wai zaka je kai akan wani, ba ka da abin da zaka yi. Allah ya rubuta arziki kuma ya ba da labari cewa wato rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Dan haka takardu sun bushe, an kuma ɗauki alƙaluma, baka san inda aka kai alƙaluman nan ba, kuma takardun nan da suka bushe ba dama ka jiƙa su yanzu, baka isa ba. Dan haka kawai ka bar mu Allah. Was'alullaha min fadli, kawai ka je ka roki Allah falalarsa. Wala tatamanna faddalallahu bihi ba'dukum ala ba'd. Kada wani ya yi burin na wani ya tafi, shi nasa ya zama duk na a tattara na kowa a dawo da shi gurinsa. A'a, was'alullaha min fadli, ku roki Allah falalarsa kawai kun futa. Na takwas, almuhafazatu ala salawatil khams. Kiyaye salloli guda biyar maganin arziki ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Ubangiji yana cewa umurci iyalan gidanka da yin sallah, ka gaya musu su daure su jure, kai ma kai tai, ba mu tambaye ku kuɗi ba, nahnu narzuquk, mu ne za mu azurta ka. Inna Allaha huwa ar-razzaqu zu quwwatil matin. Allah shine ma'abocin azurtawa mai ƙarfi. Babu wani mai azurta Allah, Allah shine mai azurtawa. Dan haka ka yi haƙuri ka yi sallolin nan guda biyar a cikin jam'i a kan lokaci, zai taimake ka wajen arzikinka. Akwai matsala da mutane suke samu in ana ciniki, ba sa iya barin saye da sayarwa. Kuma za ga mutanen Saudiya misali, daga an fara Allahu Akbar kiran sallah, to kowa rufewa zai. Kuma wallahi ko kuɗi da suke kashewa na takardun kuɗi, billahi lazi ba kafara, Allah ya sanya mu kuɗin ƙasarsu albarka. Kuɗin ma da ake cirewa, ka kula ka duba yanzu idan za ka tafi aikin haji, in ka je ka biya guzurinka duka-duka baya wuce 200,000 da wani abu wanda za a baka guzuri 200,000 da in ka je ka canza su a kuɗin Najeriya, a kuɗin Saudiya, za ka ci abinci, za ka ci ko katuwar jaka da kaya, kuma za ka dawo da saura. A Najeriya baka isa ka ba, saboda ba su da albarka kuɗin. Amma wancan wallahi sai ya dawo maka da canji, saboda an yadda za a bi ka'ida, an yadda za a bi Allah. Lokacin kiran sallah ba za a buɗe shago ba. Da za ku yi wannan, ku haɗa kanku ku zamanto haka, daga an ce Allahu Akbar ka bar ciniki ka zo sai an yi sallah. Wani ya zo ka ce to tsaya sai mun yi sallah.
Ka ga yadda Allah zai yi maka albarka. Duk da dai na san ba za ku yi ba, ba za ku yi ba. Mu gaya ma kanmu gaskiya, mu gaya ma kanmu gaskiya, saboda babu wata hukuma da za ta maka wannan. Don haka kawai su yi sallar su. Alhaji, idan mun gama mu ma za mu tada ta mu sallar a nan. Haka ake yi. So ka gani, amma daga lokacin da aka ce Allahu akbar, ka ce malam mu je mu yi sallah, sai mu dawo mu ci gaba, wallahi za ka gani ai ka girmama Allah ne kuma ka tsare masa haƙƙinsa, shi kuma sai ya tsare ma naka, kuma sai ya sa maka albarka. Na tara, at-tabkir fi dhihabi lil amali wa talab rizq. Daga cikin abin da yake jawo arziki shine yin sammako. Li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama da'a li ummatihi bil baraka fi bakuriha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sanya albarka, yayi addu'a akan ɗan kasuwa da yake buga sammako. Kar ka damu da surutan mutane. Wani ya ce maka wani ya cika son kuɗi tun da asuba. Shi da yake gaya maka cika son kuɗi, shi bai son kuɗin. Dan ka yi sammako a wajen manzon Allah ba laifi ba ne. Hasali ba manzon Allah addu'a ya yi ma al'ummarsa, ya ce Allah ka sanya albarka cikin masu yin sammako don kasuwancinsu. Ka bugo sammako ka tabo akan hanya kana istighfari, akan hanya kana tasbihi, akan hanya kana salati ma annabi, akan hanya kana hailala, akan hanya kana Allahu akbar walillahi alhamd da sauransu. Ka zo ka buɗe shagonka, ba wani wanda zai zarge ka. Annabi ya ma addu'ar Allah ya maka albarka wanda ya sammako. Dan haka sammako yana daga cikin abin da yake jawo arziki kuma mai albarka, dan albarkar addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi ma ɗan kasuwan da ya sammako. Na 10 daga cikin abin da yake samar da kuɗi shine as-sadaqatu wal ihsanu ila du'afa wal masakin. Yin sadaka da ihsani akan masu rauni, akan miskinai, mabukata, masu rauni. Ka rinka ɗiban wani abu, ka rinka ba da shi sadaka. Kawai idan ka ga cewa da magariba yanzu ka yi ciniki ka ci ribar 100,000, ya kamata ka ciyar da miskinai 10,000. Ka daina rowa. Duk da dai ba zai maka daɗi ba, amma sai na faɗa. Ba zai ma daɗi ba. Amma a ce a wuni ka ci ribar 100,000 kuma ka kasa ba wa miskinai 10,000, ka riƙe 90,000, ai ina ga baka yi abun nan ba. 10,000 ka riƙe 90,000 naka ne, waɗancan ka zuba su a akawun ɗin lahira, Allah ya tara maka su a can. Waɗannan dalilin addu'ar masu rauni mabukata, da wanda in ka ɗauki 1,000 ka bashi, ka samu mutum 10, shine 10,000 ka basu. A cikinsu akwai waɗanda in sun ce Allah ya yi albarka, Allah zai amsa. Kuma gobe idan ka zo sai ka fi haka. Man bakila bakila ala nafsi, wanda duk ya rowa wallahi ya yi makansa ne, amma Allah sai ya mayar maka da wannan abu. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka ciyar dan Allah, ni kuma Allah sai na ninka shi, wallahi zan mayar muku da gurbinsa. Allah haka ya nuna cewa zai mayar da wannan gurbin. Akwai mala'iku wanda manzo Allah ya ce saukar da su ake da safe, suna addu'a akan wanda ya ciyar, wanda duk ya ci ya ciyas Allah ka mayar masa da gurbi, wanda ya riƙe shi kuma Allah ka mayar masa da rashi. Wannan addu'ar mala'iku ne. Saboda haka as-sadaqa wal ihsanu ila du'afa wal masakin, wannan yajlibu rizq, yana jawo arziki kuma yana jawo albarka a wajen wato wanda yake. Na 11, ada'ul hajji wal umra wal mutaba'at bainahuma. Wanda duk ya aikin sannan ya biyar da umra, to waɗannan suna yaye talauci, suna shafe talauci, ƙonar da talauci suke. Da in ka je aikin hajji ka samu dama, koma umra. Na gaya ma wani mutum, na ce masa ka biya kawai a tafi umra. Bayan mun dawo daga aikin hajji ya ce to ai bai da kuɗi. Na ce a ka biya, ka biya kawai ka tafi umra.
Na ce abin da za ka biya ɗin in ka dawo Allah zai mayar maka. Shi ma wallahi da yaƙini ya yi, bayan mun dawo da sati guda shi ma ya zo ya same ni ya ce wallahi duk kuɗin da ya kashe a umra sun dawo. To ina ga lada. Jama'a, abin da muke son ku gane a wannan gurin shine imani da yaƙini. Wallahi in annabi ya faɗi abu, kar ka tsaya kana shakku, kana da wani tunani, kar ka yi wannan tunanin, sakar ma Allah, bi annabin, sadar da umarnin, yi ikhlasi, ka yi abun, wallahi sai ka ga abun yadda yake, zahirinsa za ka gani. Na 12, maganin samun arziki, taqwallah, tsoron Allah. Alqur'ani ya faɗa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Yanzu masu kamfanin nan a nan, su a tsammanin su a wannan kamfanin za su yi kuɗin, wannan shine zaton su. Ya hatasibuna, suna ganin a nan suke da tsammanin kuɗin zai faru. Amma akwai wanda yanzu yana zaune a nan kuma ba a nan ne kuɗin yake ba. Kai dai kawai ka ji tsoron Allah, kana zaune a nan Allah zai cire ka a kamfanin sai ya kai ka inda zaka samu kuɗin, saboda inda baka tsammanin yake. Da yawa sun shiga kasuwa ai suka tashi, ko ba ai haka ba? Saboda ba a nan ne arzikin yake ba. Amma taqwallah, jin tsoron Allah shine sabab. Allah zai azurta ka ta inda duk baka zato, Allah zai kawo ma wannan. Wanda ya dogara da Allah, Allah ya isan masa. Na 13 daga cikin maganin samun kuɗin shine shukurullah ala ni'amihi, wato gode ma Allah akan ni'imominsa wadda ya yi muku, saboda Allah ya yi wa'adi, ya yi alkawari bil mazid, akwai ƙari ga wanda duk ya masa godiya, domin ya ce la in shakartum la azidannakum, idan kuka gode mun zan ƙara muku, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Da yawa daga cikin malamai ma suna cewa a nan wallahi wasu mutane kum ga lamu tawkid ga nunu tawkid, la azidannakum, wallahi zan ƙara muku. Ubangiji ne ku gode mun idan na baka arziki, sarrafa ke son a sarrafa ta, kada ka mata gishu, kada ka sa zalunci, kada ka ha'inci mutane, kada ka ci amanar mutane a ciki, ka tsaya ka yi gaskiya, ka sarrafa kuɗin akan yadda Allah yake so. In kaga ka ciyar to ba akan sabo ba, kuɗin ka in sun fita su zama akan bin Allah, akan tsare ni'ima, akan hana aikin zunubai, akan aikin ibada, akan sauran abubuwa. Ka yi ma Allah godiya kuma zan ƙara ma. Na 14, al-infaq ala talabatil ilmi. Malamai sun kawo wannan suka ce faman anfaqa malan fi sabilillah razaqahu Allahu bihi, wato ciyaswa a bisa talabatil ilmi, ɗaliban ilimi. Jama'a, akwai ɗaliban ilimi ba su da kuɗi. Idan kun samu kuɗi ku rinka tunawa da ɗaliban ilimi waɗanda suke makaranti suna karatu, waɗanda suke zuwa majalisi a zauruka suna karatu. Mu muna tare da wasu, littafin ma sai mun saya musu. Littafi na 300 masa rukiya, na ce babu maganar rukiya, ku je ku samo fanta da biskit ya ci. Na ba da kuɗi 300 aka je aka sayo, ya ci ya sha ya yi shiru. Sai can ya farfado. Da ya farfado muka ce masa ya ne? Na ce ya aka yi? Ya ce mu ai tun da safe shi turabansa da abinci tun jiya. Kuma wallahi malam, babansa ya saki uwarsa, sai ya zama muka zo muka zauna da shi. A nasa aka ɗauko matar ita kanta wanda ta yi wannan abun ɗin, a gabanmu take furucin yadda take yi ma yaron. Da haka ku daina saki 'ya'yan abin nan, iyayen matan ku kuna abun nan ɗinsu, ku rinka haƙuri, ya fi muku alheri. Saboda haka al-infaq ala talabatil ilmi, kunya ba sun su ma kai ne sun fi ma malaman da suke koya musu hazikanci, wallahi sun fi. Wasu su haka suke da kai, duk abin da ka ba su ɗauka za su. Yana ji yana kallo talauci ya kore shi, ba zai karatu mu. Saboda haka irin waɗannan ciyar da su babban al'amari ne.
Faman anfaqa malan fi sabilillahi razaqahu Allahu bihi. Wanda duk ya ciyar da dukiya dan Allah, Allah zai azurta shi da wannan abun din. Na 15 shine birrul walidain. Biyayya ga iyaye yana sa ka samu kuɗi. Wataƙila wani zai mamaki, ya za a yi yin aure kuma ya kawo kuɗi? Ka yi aure za ka samu kuɗi. A yanzu galibi ‘ya'ya ma da ake haifuwansu da kuɗinsu suke zuwa. Wani arzikin baya iya samun ka sai ka haihu, sai wani ya zo ya maka wani abu daban. Wannan yaron da ka haifa ko wannan yarinyar duk da suturar ta take zuwa, ba kai kake bata ba. Kuma Ubangiji ne yake cewa wa ankihul ayama minkum wa salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara, ya ce yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Ku yi auren, in ji Allah, ku dai ku bi ka'ida, ku bi abin da nace ku yi. Idan kun kasance ma fakirai ne, ni Allah zan wadata ku, saboda ni ne mayalwaci. Akwai mai musun cewa Allah ba mayalwaci ba ne? Alim, kuma Allah shine ya san yadda zai. Dan haka malamai suka sa wannan a cikin hanyar da za ta iya baka kuɗi, amma ka tanadi sabuba. Na 17 shine al-akhdhu bil asbab allati la budda minha fi talab rizq. A sifar ɗan kasuwa mai gaskiya. Wannan shine darasin. Amma wannan shimfiɗa ce muka yi saboda ya zamanto maganin samun kuɗi ne. Kowa ya kama abin ya riƙe, ya bi hanyoyi, ya bi sabab.